Mun yi mamakin yadda muka ga jigajigan malamanmu suka fito suka yi abin da ya saba ma asalin da'awarsu. Tsakani da Allah, mun yi mamakin abin da suka yi. Allah ka ji kan babban malamin musulunci dattijon arziki, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Sani Yahaya Jingir a wannan ɓangare ya fi su Malam Kabiru Gombe, ya fi su shugaba Bala Lau, ya tsaya akan manhajin nan wanda yake a kai, amma su tsakani da Allah sun sauka. Bai yiwuwa ka yi shekara shekaru kana kafirta mutum kuma ka fito ka ce Allah ya mai rahama. Wani Allah, wani Allah na. Kafin mu shiga karatu, akwai jawaban da zan fara gabatarwa game da halin da al'umma ta tsinci kanta a ciki. Sanin kowa ne an wa 'yan ɗariƙar Tijjaniya babban rashi, rashi wanda ya daɗe bai girgiza su ba, shine rasuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Don haka 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Allah Subhanahu wa ta'ala shi ba ku hankuri, Allah shi ba ku hankurin abin da kun ka rasa. Wato abin da annan shine wasu 'yan uwa sun zo sun yi maganganu, kuma maganganun sun zamo lehi. Alhalin ƙa'ida albadi azlamu, wanda ya fara shine mafi zalunci. Dama ramau ta fi farau zafi. Lokacin da Dr. Idris Abdul Azizi Bauchi rahimahullahu ta'ala ya rasu, babu abin da ba su ce ba. Sun faɗi muyagun maganganu baƙaƙe akan Dr. Idris Abdul Azizi. Sun ce ya mutuwa mutu ya mushe ne.
Dr. Jaki mutumin kirki ne? Saboda haka ya mutu a mushe, ya mutu a banza.
Ko hasali ma har waƙa suka yi na cewa yana cikin wutar jahannama. Suka bakanta ma ahalin sunna rai. Yau duk wanda an masoyanka an ka ce maka yana wuta, baka jin daɗi. Ko manzon Allah ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da rana ta ƙarshe, to in zai faɗi magana ya faɗi alkhairi ko ya shiru. To lokacin da su waɗannan yaran marasa kunya suka tasa Malam Idris Abdul Aziz gaba suna zagi ne, suna aibata shi, suna cewa bai mutu da kalmar shahada ba. Lokacin manyan shehunan ɗariƙa suna ji ba ji abba su yi ba, suna gani ba gani abba su yi ba, amma suka yi kunne uwar shaggu. To su kuma 'yan uwa suka ce Allah nuna mana ranar ramuwa, kuma sai Allah ya kawo ta, kuma suka rama, kuma ramuwa ta yi. Faman i'tada alaikum fa'atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Mu yi mamakin yadda muka ga jigajigan malamanmu suka fito suka yi abin da ya saba ma asalin da'awarsu. Tsakani da Allah, mu yi mamakin abin da suka yi. Allah ka ji kan babban malamin musulunci dattijon arziki, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Sani Yahaya Jingir a wannan ɓangare ya fi su Malam Kabiru Gombe, ya fi su shugaba Bala Lau, ya tsaya akan manhajin nan wanda yake a kai, amma su tsakani da Allah sun sauka. Bai yiwuwa ka yi shekara shekaru kana kafirta mutum kuma ka fito ka ce Allah ya mai rahama. Wani Allah, wani Allah na. Na rantse da Allah, duk wanda ya mutu da aƙida kowa Allah ne, kafiri ne, kowa ya shi. Wallahi duk wanda ya mutu da aƙida cewa kowa Allah ne, wallahi kafiri ne. Duk wanda ya mutu da aƙida cewa Salatul Fati ta ya salatin manzon Allah, wallahi kafiri ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kafiri ne. Babu yadda za a yi Allah ya aiko manzon Allah da Qur'ani, a ɗauko wata tsidannar salati, Salatul Fati, a cewa ta yi Qur'ani. Qur'ani fa wanda in ka karanta harafi guda lada 10, harafi biyu lada 30, harafi uku lada, harafi biyu lada 20, harafi uku lada 30. Don haka da a ce tun farko kun kulle wannan ƙofar, da wannan abun ba zai faru ba. To amma sai kuka saki jiki, kuka yi kunnen uwar shagu, kuka bar waɗannan fitsararrun yara suka ci zarafi, suka ci mutuncin Malam Idris Abdul Aziz Bauchi. To su ba su san Malam Idris ya yi dashe kuma dashe ne ya dasu, ya ƙyanƙyashe kuma ya ƙyanƙyashe abin da ƙyanƙyasa.
Sai aka samu su Dr. Idris Abdulaziz masu ɗimbin yawa, wa'anda la yakhafuna lawmata la'im, ba sa tsaron zargin mai zargi. Sannan 'yan dariƙa saboda suna dabgai ɗibgaggu, wai suna kiran wai a kama Baffa Hotoro. To don me za a kama shi? Shin Baffa Hotoro ya fara wa'annan alfazun ko kuma su? Me yasa lokacin da su sun kai ba a kama su ba sai yanzu? Da ɗaya kun bai da ahalin sunna ɗayan mora, kuna ganin su cewa su jami'an tsaro halin naku na don ku an kai su. Ai su masu hankali ne, in ku ba ku da hankali. Kuskure ne kun aikata shi. Babban abu da za a yi tun da yanzu ana wanwan a gyara. Duk wanda wani nashi ya mutu, in dai baka yin lafazi mai kyau a kai ne, kai shiru. In baka yi buɗe baki ka ce Allah ya ji kanwa ne ya gafarta mai, to kai shiru. Da fatan jama'a kun fahimta. Ba wai ana magana akan bid'a ba. Ita bid'a, in mutum ya mutu akan bid'a, bid'a in ba mukaffira bace, jaza a neman mai gafarar Ubangiji. Amma mutum ya mutu akan aqida wa ahlu wahdatul wujudi, komi Allah, wallahi wannan kafiri ne, kafiri ne. Mutum ya ce alkaunu kulluhu huwa Allah fama fihi ghairu, halittu dukkaninsu Allah ne, babu abinda ba Allah ba cikin halittu. Mutum ya mutu da aqidar cewa al-abdu rabbu wal abdu rabbu wal rabbu abdu, wai al-abdu rabbu, bawa shine Ubangiji, wal rabbu abdu, shi kuma Ubangiji shine bawa. Ya za a yi ka mutu da wannan aƙida kuma ka shiga aljanna, tunda aljanna ba gadon uwarka bace, ba gadon ubanka ba ne? Ya za a yi kana cewa baba uban Allah Inyasi kuma ka mutu ka shiga aljanna in ba tuba kai ba? Ka ce baba uban Allah Inyasi, wai an ce Allah bai da uba, to bai da uba shi shege ne, yana da uba ne Inyasi. Mai wannan aƙida kuma ya mutu shiga aljanna kuma bai tuba ba? A in ya tuba shikenan, amma in bai tuba ba, wallahi ba zai shiga aljanna ba, ko ƙamshin ta ba zai ji ba. Ana waƙoƙi na kafirci, na zanga-zanga wa Allah subhanahu wata'ala, ko mutum ya mutu da wannan aƙida. Ya za a yi mutum ya mutu da aƙidar cewa in mutum bai bi Shehu Ibrahim ba sai su taka waya ne ko manzo Allah ne, a ce mai musulmi? Jama'a, ya ku ahlus sunna, sunnan nan da kuke akai ku tsaya akan ta, no going back. Wallahi shi yasa in mutum bai da istiqama sai ya samu zamiya. Duk rashin istiqama ne, rashin istiqama ne. Fejin ƙungiyar Izala JIBWIS ta rubuta ta'aziyya. Bayan ta rubuta ita da kanta fejin, wadda na rantse da Allah ba kowane ahalin sunna za a wa rasuwa ba a rubuta ta'aziyya a fejin. To bayan an rubuta a fejin, sannan shugaba Bala Lau shi ma ya zo rubuta ta'aziyya a fejin shi, sannan Malam Kabiru Gombe shi ma ya rubuta, sannan malam wannan a Sautin Sunna shi ma ya rubuta, sannan Malam Jalo Jalingo shi ma ya rubuta. To wai mina na kusa ku karantar da mu? Shin maganganun da kuka faɗi a baya ƙarya ta kuka yi? Tambayar za mu yi, maganganun da kuka faɗi a baya ƙarya ta? Shi ne mafhumul kalam. In dai ƙarya ta, ta kuma al'umma bayani shi ne ya kamata tsakani da Allah. In dai ƙarya kuke yi abubuwan da kuka faɗa, to yanzu ku faɗi mana. Amma mu kan da muka iddila'i cikin littafin Allah da sunna ta manzo Allah, mun san kun mutu akan aqidar cewa komi Allah ne, kafiri ne. Malam Kabiru Gombe babu ƙoƙarin da bai ba, ya yi ƙoƙari iyaka ƙoƙari akan mi kafa tauhidi, amma an samu jarabawa, kuma babu abin da ya gadar da wannan jarabawa in ba siyasa ba. Tun da ɗan shehi abokinsu ne, ana haɗuwa wurare mabambanta, gani aka in ba a haito an kai mashi gaisuwa ba, kamar ƙila akwai matsala. Matsalar mi? To kuma sai ya zo shi wanda kun kai gaisuwa don shi sai kun ya taku. Wani zagi abbe ba shekaran jiya ne ya shi koyo shi, ya ce su an haife su Muhammadawa ne, su kuma Wahabiyawa an haife su ne suna matsayin mi maƙiya manzon Allah. Akwai zagin da ya kai haka a ce maka maƙiyi manzon Allah? Ku kuna musu mujamala, ba su muku mujamala. Kuna musu kara, ba su muku kara. Wallahi ahlus sunna, ku ji tsoron Allah. Wallahi gaskiya guda ce. Wa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Ko ba haka ba? Babu wani abu bayan gaskiya in ba bata ba. Kuskure ya riga ya abku, a gyara, a gyara, shikenan. Yawa kuma kusakuran naku ba za su fitar da ku daga sunna ba mutlaqan. Kun samu zamiya, ku gyara, ku gyara. Wannan kawai shine.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi kawo mana aminci, shi kawo mana zaman lafiya. Ahlus sunna waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah shi gafarta musu, Allah ka yafe musu kurakuransu, Allah ta'ala shi tatar da mu. Sai.